Wa yake tunanin cewa ƙasan Amerika ne za ta zo tana roƙon a yi sulhu, a yi sulhu tsakaninta da Iran? Da da ake kira cewa America, almighty America, America tana cin mutunci kowane ƙasa, duk wani ƙasan da ta ga dama za ta duk wani ƙasan da ta ga dama za ta ci mutuncinta yadda take so. Sai ga shi yanzu Amerika ne ta nemi a yi sulhu tsakaninta da ƙasan Iran through mediators, ƙasan mediators, wato wanda suka shiga tsakani, ƙasan Turkey ne suka shiga tsakani. Abin da Amerika take nema shine Amerika tana neman cewa 400 kilograms da ƙasan Iran ta yi almost developing ɗin nuclear weapons ta ɗauka ta ba wa ƙasan Turkey, Turkey ta bata. Shine hanya na farko da za su iya yin sulhu da ƙasan Iran. In ba haka ba, za su yaƙi ƙasan Iran. Iran sun ce no way, ba zai yiwu ba. Idan kuka iya tunawa, faɗan nan da aka yi 13 ga watan 6 na 2025, ƙasan Isra'ila, ƙasan Iran ta ci galaba a ƙasan Isra'ila. Yaƙin da aka yi tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, ƙasan Iran ta ci galaba a kansu. Lokacin da ƙasan Iran ita ƙasan Isra'ila ta fara kai hari, lokacin da ƙasan Isra'ila ne ta fara kai hari ƙasan Iran. Bayan ta kai hari, ƙasan Iran ta yi haƙuri ta saboda isa ƙasan Iran tana amfani da perseverance tactics ne, haƙuri. Bayan ta kai, ita kuma ta yi amfani da drones guda 400 ta tura ƙasan Isra'ila, inda air defense system na ƙasan Qatar ya ɗan harbo saura, Jordan ya harbo saura, saura ma Iron Dome. Lokacin farkon harbawa Iron Dome ya ɗan yi amfani, kaɗan daga ciki ne ya hitting target. Ashe Iran tana jira ne ta ga tana so ta yi amfani da missile ɗinta na Fateh, wanda ta san cewa babu Iron Dome da zai iya tare shi. To idan kuka iya tuna, a wannan lokacin Iran ta samu masaniya, ta samu wani rahoto, bayanan sirrin cewa ƙasan Amerika za ta kai hari a cibiyan inganta makamashin inda take ƙera makamashin nukiliya na Natanz, Fordo da Esfahan. To ƙasan Iran sai ta je ta ɗibe uranium da ake amfani da shi wurin ƙera makamashin nukiliya a wannan cibiyan. Sai ƙasan Iran ta ɗibe shi a mota Dart guda 16, babban mota guda 16 ya ɗibe wannan uranium ɗin gaba ɗaya, aka tafi da shi inda mutane suke, aka je aka ɓoye inda ƙasan Amerika ba su sani ba. To kuma ƙasan Amerika suna tunanin cewa wannan uranium ɗin yana wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya ɗin nan. To lokacin da Amerika ta yi amfani da B2 bomber ta yi destroying ɗin exit, hanyar shiga, sai take tunanin kamar ta yi destroying ɗin shi. Daga baya sai ta gane cewa ba ashe ƙasan Iran fa ta ɗibe shi. To yanzu a sulhun da ƙasan Amerika ta nema shine wannan uranium ɗin da aka ɓoye shi, to ta dawo musu da shi. To kuma bayanan sirri ya nuna cewa ƙasan Iran ma ta ma almost developing ɗin 90% zuwa uranium, zuwa nuclear weapons. 90% na wannan 400 kilograms ɗin ta riga ta mai da shi ya koma nuclear weapons. Almost 90% completed ya zama nuclear weapons. So there is no any way, babu hanyar da za su ɗauka su ba wa ƙasan America, kuma ma ba zai yiwu ba saboda almost completed to nuclear weapons. To yanzu kuma shine ake negotiating cewa dole ne, yana ɗaya daga cikin wannan conditions da suka sa wa ƙasan Iran akan cewa Iran sai sun ba da. Sannan kuma ina tunanin cewa da sun yi requesting cewa production na ICBM ma wanda suke yin shi a ƙasan China, wannan intercontinental ballistic missiles wanda yake da dogon zango na 400 kilograms, 400 kilometers, wanda zai yi dogon zango har zuwa American mainland. Wannan shi missile da suka ƙera, su ma suna so su rage productions nashi saboda suna tunanin cewa ƙasan Iran sun ƙera shi ne zuwa ƙasan, sun ƙera wannan makami ne zuwa saboda America. To kamar yadda na gaya muku je, Iran ta fito fili ta ce ba zai yiwu ba su ɗauki uranium nasu wanda almost completed to nuclear weapons su ɗauka su ba wa ƙasan America. I remember wani 'yar jarida ta tambayi Vladimir Putin, shugaban ƙasar Vladimir, suka ce, "What is the essence or importance of having nuclear weapons? Me amfanin ka mallaki nuclear weapons?" Sai Vladimir Putin ya yi dariya, sai ya bata ansa. Sai ya dariya ya bata ansa, ya ce mata ki tambayi Muhammad Gaddafi. Sai ya ce mata ki tambayi Muhammad Gaddafi kuma ki tambayi Saddam Hussein, su za su gaya miki Amfanin mallakan makamashin nukiliya. Wato me yake nufi a nan wurin? Abin da Vladimir Putin yake nufin cewa Gaddafi da ya ɗauki uranium nashi da yake ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya ya ba wa Amerika, me ya faru da shi? Sun kashe shi. Saddam Hussein da yake ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, me ya faru? Ƙasan Amerika da Isra'ila sun haɗa kai sun kashe shi sanda suka ga ƙarshensa. Wato yana nufin cewa idan baka mallaki makamashin nukiliya ba, za a ci gaba da humiliating ɗinka, ana cin mutuncinka, kuma sai an gama da kai a doron ƙasa. Amma ran da ka mallaki, in ji Kim Jong Un, shugaban ƙasan Koriya ta Arewa, ya ce ran da ka mallaki makamashin nukiliya, to ran da ka zama cikakken, ka samu ‘yanci, cikakken ‘yanci. Yanzu ne ƙasanku ya samu cikakken ‘yanci wanda ba za a muku wasa ba, ba za a muku wargi ba, ba za a ci mutuncinku ba, ba za a zo muku haka kawai ba. Ran da kuka mallaki makamashin nukiliya, to ran da kuka samu independent kenan. Amma tabbas ya ce idan ba ku mallaki makamashin nukiliya ba, za a ci gaba da bibiyan ku, za a ci gaba da muku wulaƙanci, za a ci gaba da muku duk abin da suka ga dama za su ci gaba da muku. Wai tambaya ma a nan shi ne, me yasa ƙasan Iran ba za ta mallaki makamashin nukiliya ba? Isra'ila tana da 90 nuclear, tana da nuclear weapons guda 90. Pakistan tana da 170, India tana da 185, ƙasar Rasha tana da kusan 6,000, Amerika tana da 5,100, 5,100. Ƙasar Ingila tana da shi, ƙasar Faransa tana da shi, ƙasar Belgium tana da shi, China tana da shi. To me yasa ƙasar Iran a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko ita ba za ta mallaki makamashin nukiliya ba? Tambaya shi ne, me yasa? Duk wanda ya sani ya sa mana a comment section, sa mana dalilin da yasa, me yasa Amerika ta hana ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya? Idan ka san amsan, ka sa mana a nukiliya, in baka sani ba kuma zan muku bayani. Kar ku manta ku yi following ɗina, kowa ya kalla ya danna follow insha Allah.